Sa 'ya'yansu a gaba suna rawa a TikTok da social media. Wasu iyayen za ki ga su suke koya wa kan 'ya'yan nasu ƙarya ta hanyar su je su ce je ka ce wa babanka kaza, ko kuma je ka yi kaza, je ka yi kaza, ce wa malami kaza a makaranta. Ba mu sani ba mu muke koya musu. Wani ma ba a social media ba, kina zaune tun daga safe har dare babu abin da kike yi sai ɗura wa yaran ashar. Abu kaɗan ki zagi yaro, abu kaɗan ki tsine wa yaro. To ta ina yaro zai yi albarka? Ta ina za ki tashi ki gan shi a shekarun gaba yanda kike so, yanda kike ganin yaran wasu kike admiring, kike cewa yaran kirki, yaran ƙwarai, yara nitsatsu. To ke baki koya musu nutsuwa ba, ke baki nutsu ba, ke da kanki kike tsine musu, mala'iku kuma suke amsawa. Yana daga cikin kuskuren da muke yi. Haka kuma abu na gaba a cikin kurakuran da muke yi, muna tarbiyyantar da yara ko kuma muna mu'amala da yara kaman mu manya. Yanda mu muke mu'amala da ƙawayenmu da abokanmu da maigidanmu, to haka muke ɗaukan yara kuma haka suke. Yara kuma suna da bambanci mai yawa tsakaninki da su. Yaro hankalin shi da ƙwaƙwalwan shi daban da naki. Kowane marhala na shekarun shi, to akwai irin hankali da tarbiyya da ya kamata ki ringa mu'amalantan shi da shi. Dole ki fahimci kowane shekara wani irin mu'amala ya kamata in yi da yarona, sai ki mu'amalance shi a gwargwadon shekarun shi da gwargwadon hankalin shi. Yana daga cikin sakaci da muke yi ko kuma kuskuren da muke yi, sakaci da kuma riƙon sakainar kashi ga addini. Addini ya tsara miki yanda za ki tarbiyyantar da yaro, babu ruwanki duk wannan kin kwashe su, kin zubar da su a bola, kin riƙe zamananci ko kuma kin ɗauki wani al'adan da ba zai amfane ki ba, ba zai wannan ɗinki ba. Kamar misali a ce wai yaron ki babba, musamman mu Hausa Fulani, sai a ce wai akwai kunya a tsakaninki da shi, ba za ki zauna ki tattauna da shi ba, ba za ki koya mishi addini da sauransu ba, wanda ba addini ba ne ya koya mana wannan. Yana daga cikin kuskuren da muke yi mu iyaye, rashin kwaɓa. ‘Ya'yanki su yi duk abin da suke yi suke so. Wannan kuma ba ruwan shi da ko zamananci. Za ki ga wayayyiyar uwa ma da uwa irina irin ku ma, sai ki ga ba ruwansu, yaran su yi duk abin da suke son yi. Ba za a taɓa nuna wa yaro ga daidai ba. Sai ki ga yaro ya yi ashar ko kuma ya yi wani abin da ba shi da kyau na rashin tarbiyya, sai a ce wai in kika yi magana sai ta ce ai na zata yaro ne, ko na yi magana ba zai fahimta ba ko kuma ba za ta fahimta ba. Sai kawai a bar yara su yi ta yin abu yanda suka ga dama. Wai ke kina tsammanin yanzu su yara ne, sai sun girma tukunna za ki zo ki fara nuna musu daidai. Ai su a ƙwaƙwalwansu da kike barin su suke yin daidai da farko ɗin nan, da suke yin abin da suka ga dama, ke kin san ba daidai ba ne, amma kina ganin su yara ne kika bar su suke yi. To su a wurin su ƙwaƙwalwansu ya yi registering musu wannan abun cewa daidai ne. So idan suka zo suka girma, ke kuma a lokacin kike so ki nuna musu wancan abun da kuke yi fa ba daidai ba ne, ba zai musu sauƙin bari ba. In ji Bahaushe ya ce sabo turken wawa. Kin bar shi yana ta yi shekaru aru-aru ko kuma shekaru 4, 5, sai yanzu tukunna ki ce kina so ki goge mishi wannan abun a ƙwaƙwalwan shi ya fara yin daidai ɗin, to zai yi mishi wuya ko da zai iya. Ko da zai iya gogewa, to ba zai goge duka ba, ko kuma ma wani ba zai iya gogewa gaba ɗaya ba. Abu na gaba shine rashin gane halayen ‘ya'yanki wanda ya kamata, wanda zai iya tasiri a gaba. Haka Allah ya yi su. Idan kika bar su da wannan halin, zai iya tasiri a kansu mummuna a gaba, amma idan kika kwaɓe su kuma za su daina. Misali, babansu ya fita anguwa, yana dawowa sai ki ga yaro ya zo, "Baba, ai da ka fita mama ta yi kaza, mama ta yi kaza, mama ta yi kaza." Ya ba da labarin duk abin da ya faru. Ko kuma yaro tun yana ƙarami sai ki ga yana kishi da hassada da ɗan uwan shi. In kika ba wa ɗan uwan shi wani abun da ɗan uwan yake buƙata bayan shi wataƙila yana da shi ko kuma bayi da buƙatan wannan abun, sai ki ga ya nuna shi me yasa ba a bashi ba. Sai kika yi shiru kika bar shi akan haka. To shi a wurin shi wannan daidai ne. Kuma kar ki ga cewa shi yaro ne, abin da zai fito kenan idan ya girma. Ya ninninka ma akan abin da yake yi da yana yaro. So dole ki kula da halaye da ɗabi'un yaranki. Duk abin da kika ga yana cikin halin su ne wanda Allah ya halicce su da su, to ki yi sauri ki kwaɓe shi. Idan ya nuna yana son abin da aka ba wani, ko kuma ki ga yaro duk abin da ya ga wani da shi, to zai ce ai mu ma muna da shi a gidanmu. Wannan yara sun saba yin haka, amma muna gani kamar normal ne. Wannan ma wani traits ne, wani alama ne na kishi tsakanin yara. Za ki ga idan mace ce, za ki ga tana da bala'in kishi idan ta girma. Ba za a yi zaman daɗi da ita a kishiya ba. To irin waɗannan ɗabi'u da halayen yara, to sai ki ringa kula, ki ringa kwaɓan su, Lokacin ki ma fahimci halin kuma ki ringa ɗaura su akan daidai a cikin natsuwa, a cikin lumana da kuma salo mai kyau. Abu na ƙarshe kuma shine rashin nuna wa yaranmu amfanin al'umma da kuma taimakon al'umma. Mu yanzu yau mun mayar da al'ummanmu cewan ‘ya'yana nawa ne kaɗai. Idan suka yi mara kyau, al'umma za ta yi suffering, al'umma za ta sha wahala da rashin kyansu, amma idan suka yi kyau, ni kaɗai nawa ne. Ke kaɗai ba za ki iya tarbiyyansu ba. Tarbiyya na kowa da kowa ne. Haka kuma taimakon al'umma, idan Allah ya ba wa ‘ya'yanki dama, suna da lafiya ko kuma suna da wani abin da za su taimaki al'umma, ki nuna musu mahimmancin mu'amala da al'umma. In aika ne, ba ke kaɗai ba, su je wa ‘yan uwanki, abokanki, maƙota da sauransu. Haka ki nuna musu girmama na gaba, ki nuna musu mahimmancin mu'amala da mutanen da suke kewaye da ke ta hanyar taimakon su, ta hanyar girmama su, ta hanyar idan suka yi laifi wa'innan maƙotan naki su iya horas da su ba tare da ke kin sa ido ko kuma kin ce ana wulaƙanta ‘ya'yanki ko ana zaluntan su ba. Kamar yadda ke za ki yi musu, ki bari wasu ma su iya yi musu, saboda wata rana ba kya nan. Za a iya tashi a wayi gari kin mutu ko kin rasu. Wa'innan da kika bar su suka zama iyayensu su ma sai ki ga sun amfana da su a lokacin da ke kuma ba kya nan. To wa'innan kurakuran ya kamata mu kula da su. A gurguje abin da zan yi magana a kai shine wasu halaye da kuma ɗabi'u da yaranmu suke yi wanda yake nuna miki lalacewan tarbiyyansu, wanda ya kamata ki ɗauki mataki a kai, abubuwan da yake jawo su da kuma yanda ya kamata ki yi. Na farko, rashin girmama na gaba. Idan muka kula, wannan abun ya zama ruwan dare a cikin yaranmu yanzu. Abun zai baki mamaki, ke da kika haifi yaro ko kika haifi yarinya, ba ta jin magananki, ba ta saurara miki, ba ta ɗaga miki ƙafa, bare kuma ‘yarta ko wanta, bare ma kuma a ce mutanen anguwa ko malaminsu a makaranta. Ba ta ganin kowa da gashin ido. Idan kika yi magana, kina magana tana mayar miki da magana. Kina ce mata yi, ba za ta yi ba, bari, ba za ta bari ba. Abin da kike so ta yi daban, abin da take yi daban, musamman yara maza. Ga mu mu kuma iyaye mata da tausayi, yaranmu su ta sa mu a cikin damuwa, su ta sa mu a cikin tashin hankali, amma kuma mu koma mu rungume su muna son abinmu. Yaron ki ya je ya yi shaye-shaye, akwai ɗan da na gani har dukan mahaifiyarsa yake yi. Ya mare ta, ya dake ta in ya je ya yi shaye-shayen shi, ya je ya yi sata, ya yi duk abin da zai yi, a je a rufe shi, amma ita ce za ta je ta kai mishi abinci, ita za ta je tana roƙa don Allah a sake mata ɗanta. A sake shi, gobe ya dawo ya ci gaba mata da rashin kunyan da yake yi. To yana daga cikin babban abin da suke nunawa na rashin tarbiyya da lalacewan tarbiyya, ba za su taɓa girmama ka ba, ba za su taɓa ganin ka da kima ba, ba za su taɓa baka wannan girman da Allah ya baka na iyaye ɗin ba. To ke da kika haife su ma ba su baki wannan girman ba, ina ga kuma yayyunsu a gida, ina ga mutane a waje. To me yake jawo haka? Rashin girmama ki da rashin jin magananki, da kina magana suna mayar miki da magana. ‘Yan uwanki ko abokanki su zo, kina wa yaro magana, zo ka gaishe su ma ba zai zo ya gaishe su ba. Me yake jawo irin wannan? Na farko abin da yake jawowa, wataƙila ke ma kin yi wa iyayenki haka. Wataƙila kai ma ka yi wa iyayenka haka, kama tudinu tudan. Kamar yadda ka yi kai ma haka za a yi maka. Wani kuma ba haka ba ne, kawai Allah ne ya jarrabe ka da wannan jarrabawan. Ka yi iya ƙoƙarinka, ka yi iya ƙoƙarinka, amma Allah ne kawai ya jarrabe ka. Wani har a makaranta za ki ji wasu ai ba sa tsoron ka a gida, amma in a makaranta ne malami ya ce musu yi, za su yi. To wani idan taƙadirancin shi ya kai, za ki ga ke ma bai yi miki a gida ba, malamai a makaranta ma da ya kamata su ji tsoron su, su ma ba sa jin tsoron su. To idan haka yana faruwa, yaya za ka yi? Kamar yadda muka ce, me abubuwan da suke jawo su, akwai ba kya musu horo idan suka yi miki laifi. Ai mun ce rashin ƙa'ida, kawai kina yin rayuwanki sakaka haka a cikin gida, baki da wasu ƙa'idoji, baki da wasu tsari da suke tafiyar da al'amuran gidanki. Saboda haka yaro idan ya tashi zai yi duk abin da ya ga dama, ya zage ki, ya zagi yarsa. Ni na tashi a gidan da shegiya, kalmar shegiya ba za ki furta ba a gidan. Ban taɓa jin ‘yan uwana suna zagi su ce ko shegiya ko kuma wani abu makamancin haka ba.
To ashe idan za mu sa wa kanmu doka, mu ce wannan doka ne ko kuma ƙa'ida na gida ne, duk wanda ya yi kaza to yana da uƙuba kaza. Kuma duk lokacin da ka sa uƙuban to ka bibiye shi a yi shi dole, doka ne. Na sa doka ba za a yi ashar a gidan nan ba. Sannan ko shekara ɗaya mutum ya baka, kai ko kwana ɗaya mutum ya baka, dole ka girmama shi. Dole ka girmama shi. In ya ce maka tashi ka yi kaza, dole ka tashi ka yi. Idan baka yi ba kana akwai uƙubar da za ta ƙiyama za ta tashi a kanka. Kuma kana bibiyan dokan nan kana yin shi dole dole, ran da ba a yi ba kana da hukunci a kai. To babu yaron da zai tashi a gidan ya yi abin da ya ga dama a gidan. Saboda kana da tsari. Haka idan shi yasa zaki ga idan ya je wani wuri sai a dinga ganin shi daban a cikin yara. Saboda ya tashi a wurin da akwai nizam, akwai tarbiyya, akwai tsarin da ake tafiya a kai. To dole ya zama kin sa tsarin nan da za a ringa bi, kuma dole ki ringa bibiyan tsarin a bi shi. Ya zama akwai discipline. A cikin kuma abin da yake jawo yaran suke zama ba sa jin maganganunka, rashin wannan abin da muka ce ɗazu wai na kunya da kuma ba da gap sosai a tsakaninki da 'ya'ya saboda al'ada. Wani lokaci yaro yana da abin da yake so ki saurare shi, ya kamata a ce shaƙuwanki da yaranki ya fi na kowa. Yaranki su zama su ne ƙawayenki, su ne abokanki, ba maza babu mata. Ya zama duk wani damuwa in suna ciki ke za su iya zuwa su samu. Ya zama duk wani abin da suke ji a cikin zuciyarsu za su iya zuwa su same ki su ce miki ina so in yi magana da ke, kuma ki ba su ƙofa, ki ba su dama su yi magana da ke. To wani lokaci abin da yake janyo yaro yake zama mai taurin kai, baya jin maganarki, baya ganin ki da girma, yana ji a cikin zuciyar shi ba kya ba shi dama, ba kya ba shi lokaci, lokacin da yake da damuwa yake so ya yi magana da ke ba kya sauraron shi. To shine za ki ga yaro wani lokaci yana miki taurin kai, yana yi miki abubuwa irin wannan. Sannan kuma abin da ya sa wani lokaci baya bin dokokinki, ke da kika sa doka baki zauna kin yi communicating, kin yi magana mai shi ta iya shekarun shi yanda zai fahimci ga dokan nan, gidan nan tsari ne muke akan kaza, dole za a bi kaza, dole za a bi kaza ba, ko kuma ba kya clarifying expectations ɗinki, abin da kike buƙata daga wurin shi. To rashin fahimtar wannan da yaro shi ma yakan sa yaro sai ki ga kaman baya jin maganarki. Ke ce baki zauna kin yi communicating abin da kike so ɗin da kyau ba, ke ce baki yi communicating discipline ɗin da kike so a kai ba da kuma expectations ɗinki a kan shi ba. To dole sai kin zauna kin yi wa'innan tsare-tsaren. Idan akwai abin da kike so, to ki fito ki yi bayani ta hanyar da yaro zai fahimta kuma ta hanyar da zai gane a iya shekarun shi me ake buƙata da shi. Sannan wani abun kuma da yake jawo haka, ke ga ki nan ‘ya'yanki ‘yan gata, ba kya so ki ɓata musu rai, duk abin da suka ga dama za su yi, kuma duk abin da suke buƙata kawai ga shi nan ne an miƙa musu shi a cikin platter na gold ma. In yaro yana son kaza to zai ci kazan nan. Ko ina za ki je, ko ƙasar Sin za ki je ki nemo mishi sai kin nemo. Akwai iyayen da suke tarbiyyan yara akan haka. Duk abin da yaro yake so to ba zai rasa ba. Babu no, in ji wani malami ya ce no ɗin nan a'a, NO da Turanci, da Hausa a'a ɗin nan, ya ce magani ne babba a cikin tarbiyyan yara. Ba kowane abu ba ne yaro zai ce miki yana so ko kuma yana so. Akwai abin da ake so, akwai abin da ake buƙata. Idan abin da yaro yake buƙata ne, yana da kyau a koda wani lokaci ki samar mishi da shi. Amma idan abin da yake so ne, ba kowane lokaci ya kamata ki bashi ba. To ya kamata ki kula da wannan, ki gane. Sannan abu na gaba abin da yake jawo hakan shine a cikin ɗabi'un yara da suke yi wanda yake kawo lalacewan tarbiyya shine ƙarya. Ƙarya. To ina yaro yake koyon ƙarya? Yaro dai da muka ce Allah ya baki shi, aka ce ki tarbiyyantar da shi tun bai san komai ba, bai san hannun shi ba, bai san hagun shi ba, bai san daman shi ba. Sai gashi yau ya tashi yana ƙarya. Ya je ya yi ƙarya a can, ya je ya yi ƙarya a nan. Ina zai koyi ƙarya in ba a wurinki ba? Idan kika ga yaro ya tashi, musamman yaro ƙarami, yara shekara 2, shekara 3, shekara 4 sun buɗi baki wai suna iya faɗan abin da ba daidai ba. Yaro ya je ya aikata abu, ki zo ki titsiye shi ya ce miki bai yi ba. Ko kuma yaro ya yi abu, ki ce mishi yaro bai yi abu ba, ya zo ya ce miki ai ya yi. Ki ce mishi je ka yi sallah, ya ce miki ya yi sallan kuma bai yi ba. Ki ce mishi ya zo ya yi abu, kina ganin shi yana aikata abun ma ya ce miki bai yi ba. Don Allah yaro ina zai koyi wannan? A wurinki zai koya. Ya gani ne ke kina yi ta wani hanya? Wataƙila kina yi wa mahaifin shi ƙarya.
Mahaifin ya ce ki aikata wani abu, ya fita a gidan baya nan, sai kika aikata. Ke kina gani kamar yaron bai da hankali, shi kuma shi yaro abin da kike yi shi ya fi ɗauka, shi ya fi aikatawa. Shi kuma yana ganin kin aikata, to ƙwaƙwalwan shi ya ce mishi, a'a, to yanzu ashe idan baba ya ce wa mama kar ta yi kaza, ashe za ta iya aikatawa, ashe wannan ɗin daidai ne? To gobe ke ma idan kika ce yayi ba zai yi ba. Idan bai yi ba kuma zai zo ya ce miki yayi, saboda me? Ya ga mahaifin shi ya ce ki yi, ba ki yi ba, mahaifi ya dawo kin ce kin yi. Ko kuma mahaifin ya ce ki yi, mahaifin ya ce kar ki yi, ya dawo kuma ya ce ba ki yi ba, kika ce ba ki yi ba, to yaron kuma ya gani ya naɗa, to shi ma ya zama ɗabi'an shi kenan. Idan bai koya a wurin ki ba, wataƙila ke nagartacciya ce kuma kin kame da ƙarya, to zai iya koya a wurin ƙawaye ko abokai a makaranta. To duk wannan ya kamata mu ringa kula. Ƙarya akwai ai ƙarya ma mai amfani ko? Akwai ƙarya da aka a addini ma halal ne. To a wurin yaro ko irin wannan ƙaryan halal ɗin, wallahi kar ki a gaban yaro. Dan ke ƙwaƙwalwanki ya san cewa addini ne ya halatta miki ki yi wannan ƙaryan, shi yasa kike yi. To amma shi a wurin yaro shi bai san wannan bayanin ba. To ko ƙaryan da yake halal ne, wallahi kar ki yi a gaban yaro. Ki bari sai ya tafi ko kuma ki yi yanda za ki yi ya tafi a wurin, amma bakinki kar ya furta wannan ƙaryan yaron yana wurin. Saboda shi a wurin shi idan kin yi daidai ne. Shi a wurin shi idan kin yi daidai ne. Wallahi ni tarbiyyan yara a wurina duk wani abun da daidai da yanda za ki zauna, daidai da yanda za ki tashi, daidai da yanda za ki yi magana. Ni a wurina tarbiyyan yaro duk wani abun da za ki yi to ki ringa kula. Muddin yaranki suna wurin kar ki ringa yin shi kawai kara zube. Ki tabbata kin kula da abun da kike yi, ko magana ne ɗin nan ƙawayenki sun zo kawai ki ta magana. Ai jiya babansu ya kawo min kaza wallahi, kuma ƙarya bai kawo miki ba. Kawai ke ki ƙara gishiri saboda zance yayi daɗi. Ki kula da duk wani abun da kike yi, a shari'a ki zauna a gida ki ta ashar, ki zauna ki ta abubuwa sakaka babu tunani. Duk wani abun da zaki kar ki rena shi. Kar ki rena girman abun da zaki a gaban yaro. Kar ki rena shi. Ki kula da duk wani abun da zaki komin ƙanƙantan shi. Wallahi ki kula da tasirin da zai iya yi mishi, zai iya yi wa yaro. To wannan tunanin da zaki na in na yi kaza fa zai iya tasiri. Ni so da yawa wallahi idan zan furta abu ko zan yi abu yarana suna wurin, to zan yi tunani idan na yi kaza ɗin nan fa tana nan wannan yarinyan tana naɗa, ban san me za ta je ta daɗa a kai ba. Sai ki ga na kame. Yara su ma suna, kana tarbiyyan su ne su ma suna baka tarbiyya. Idan ke uwa ta gari ce. Kina tarbiyyan su ne su ma suna baki tarbiyya. Idan kin yi, in kin zurfafa tunani, idan har za ki yi abu a gaban su kina tunanin kar in yi kaza saboda su ɗauka, kika kame baki ba, me hakan yake nunawa? Su ma sun baki tarbiyya. Daga nan daga nan sai kiga abun ya ma fita a jikinki kin daina yin shi. Sai kiga kuma ba za su ɗauki da ikon Allah, sai kiga ba za su ɗauki wannan ɗabi'an ba. Abu na gaba, shi yasa Annabi ya ce qulil haqq walau kana murran. Duk yanda za a yi da ke ki faɗi gaskiya kawai, duk abin da zai yi a yi. Amma dai ke ki furta gaskiya, ba ruwanki da maganan ƙarya. Saboda meye? Yanzu in kina so ke kar ma ki yi dan wani abu, amma kawai kada ki yi dan kada yaranki su koya. Shi ma kaɗai idan kika yi haka kin ribatu. Shi kaɗai idan kika yi haka kin ribatu. Kar ki yi ƙarya ba dan komai ba ma, dan kawai kar yaran su gani su koya. Shi kaɗai idan kika tsira da haka baki yi ba kuma ba su koya ba, to wallahi riban da kika samu babban riba ne. Abu na gaba shine rashin gaskiya da rashin amana a wurin yara ƙanana. Yanzu ki samu yaro ƙarami ki bashi sweet guda biyu ko kuma ki bashi sweet guda uku, ki ce ya ɗauki guda ɗaya ya kai wa ƙanwarsa ko ya kai wa abokin shi ko ya kai wa yarsa guda biyu. Kafin ya isa inda zai je sai ki ga a zuciyan shi yana tunani, a'a, ya za a yi a ce ni in ɗauki ɗaya shi kuma in bashi biyu, tunda ba a gaban shi aka bani ba, ni in ɗauki biyun mana in bashi ɗaya. Me hakan yake nunawa? Rashin gaskiya da rashin mutunta kai. Akwai wani bidiyo da na gani na wani mutum, shi duk lokacin da ya tashi da safe, idan ya tashi sai ya tunasar wa 'ya'yan shi wasu maganganu wanda ya sa su kaman wani ƙa'ida, kaman wani doka a gidan. Duk lokacin da ya tashi da safe zai ce wa yaransu, zai zaunar da yaran shi ya ce musu, ka ce zan iya, ka gaya wa kaina cewa ni ba ƙasasshe ba ne, zan iya. Ki ji yaran sun faɗa, ya mayar da shi kamar national anthem.
Ka ce zan iya, ki ji yaran sun faɗa da ƙarfi da murya mai ƙarfi, ba abin da ba zan iya ba. Ka ce wa kaina ni mai mutunci ne, zan mutunta kaina. Ka ji yaran suna faɗan haka. Da abubuwa da yawa irin wannan. To wannan ya nuna maka wani salo ne na tarbiyya da za ka iya ɗaura ‘ya'yanka a kai. Shi wannan yanzu kina gani kamar shirme yake yi, amma shi ya san abin da yake yi. Ki fara yininki, ki fara wa ‘ya'yanki yini da wannan, zai sa a kullum duk abin da za su ringa yi su ringa tuna wannan national anthem ɗin. Su ringa tuna fa ga wasiyar da mahaifina ya min da safe, ko kuma ga wasiyar da mahaifiyata ta min da safe. To a wunin gaba ɗaya za ki ga yana tunawa, idan ya zo zai yi abin da zai kawar mishi da mutunci, zai tuna ni fa da kaina na ce wa kaina ni mai mutunci ne. Saboda haka ba zan yi ba. To amma yau a cikin yaranmu, saboda ba ma koya musu mutunta kai da gaskiya da riƙon amana, sai ya zamana yaro ƙarami wallahi zai iya cin amanan ki ke ma uwa, balle kuma waɗanda yake mu'amala da su. Idan kika ga yaro yana haka, to ya saba gani ne a wurinki. Wataƙila mahaifin shi zai iya ajiye wani abu, ko kuma zai iya baki amanan wani abu ki ci, ko kuma ƙanwarki ko yarki za ta iya baki amanan wani abu ki ci. Ko kuma wataƙila kina riƙe da su su biyu a gida, ɗaya shi ɗanki ne, ɗayan kuma wataƙila ɗan ƙanwarki ne. Sai ki ga yanda kike treating ɗinsu daban ne da yanda kike treating ‘ya'yan. Wannan yana nuna musu rashin kyautatawa da rashin gaskiya da rashin amana. Ko kuma a gaban iyayen su wa'yancan wanda ba naki ba, ki ga kina haba-haba da su, kina musu abubuwa mai kyau, ko kuma ‘ya'yan kishiyanki da ta fita. Shi ne ma ina ga misalin da zai fi dacewa. Mijinki wataƙila ya rabu da matarsa, ‘ya'ya suna wurinki. Sai ki ga idan mahaifinsu ya dawo gida, za ki ringa haba-haba da su, ki ba su abinci, ki duk abin da ya dace. Amma mahaifin nan yana kawar da kai, shikenan kuma sun koma wulaƙanci da cin amana da cin mutunci. To ɗanki yana gani kina yin haka, gobe idan kika ba shi aika zai isar da aikan nan cikakke? Gobe idan kika ba shi amana zai riƙe amanan nan cikakke? To ya zamana ke yana ganin kyautatawa a wurinki. Ki kyautata ma kanki ta hanyar kyautatawa waɗanda amanan ki yake hannunsu. Na mijinki, na ‘yan uwanki, na ‘ya'yan kishiyoyinki, na amanan su kansu ‘ya'yan. To sai ki ga ‘ya'yanki sun tashi da gaskiya da riƙon amana. To me yake jawo ma rashin gaskiya da riƙon amana? Yawan hana yaro magana a lokacin da yake so ya miki bayani akan wani abu, sai ki dalla rufe min baki, maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi. Wataƙila abin da yake so ya gaya miki nan ba ƙarya ba ne, har cikin ranshi gaskiya ne. Amma baki ma ba shi daman ya yi maganan ba. To yau kin yi haka, gobe kin yi haka. Gobe idan kika zo kika tambaye shi abu, zai gaya miki gaskiya? Ba zai gaya miki gaskiya ba, dole ya ci amanar ki. Ko kuma haka kawai ki ringa comparing ɗin shi da ‘yan uwan shi. Ki ce kai kam ba abin da ka iya wallahi, ko kuma ke kam dai kin yi asara. Yaya za ki ke kina uwa ki ringa furta ‘ya'yanki sun yi asara? Ki ringa haɗa su bayan Allah ya halicce mu daban-daban, yatsun nan namu idan muka duba kowanne da tsayin shi, kowanne da yanayin shi. ‘Ya'yanki ba za su zama ɗaya ba. Wannan idan ta zama mai kunya, ta yiwu wannan ta zama dama-dama. Wannan idan ta zama wanda za ta iya fitowa a cikin mutane ta yi magana, wancan wataƙila ba haka ba. Wannan idan tana ɗaukan number one a aji, wataƙila yayanta ko ƙaninta ba zai yi haka ba. Wata idan tana iya miki aiki sosai, wata ba za ta iya ba. Amma idan kika bincike su, kowanne kuma da irin ni'iman da Allah ya mishi wanda ɗayan bayi da shi. To kar ki zama ke kullum kina haɗa ‘ya'yanki, ki nuna wai ke me yasa ba za ki yi yanda wancan take yi ba, ke me yasa ba za ki, wallahi wannan abun yana kawo mana matsala da kuma gap sosai sosai tsakaninmu da ‘ya'yanmu, amma ba ma fahimta. Kar ki yadda ki kushe wa ‘ya'yanki abin da suke yi dan kawai ba sa yin irin wanda ɗayan yake yi ko ɗayan yake yi. Ki duba su kuma me suke yi, wani ni'ima ne Allah ya ba su wanda suke miki wanda ɗayan ba sa yi. Kar ki ringa cewa ai wane tana kaza ke ba kya yi, a'a. Kai ke da kike kaza ɗin nan, wallahi ina yaba miki, ina jin daɗin kaza kaza ɗin nan da kike yi. Kawai wanda yake yin mai kyan, ki yaba mishi akan mai kyan da yake yi. Shi kuma da wancan da baya yi, kar ki yadda ki ce in ma kina so ya fara yi, kar ki ce ni da ma za ki ringa yin irin yanda wane yake yi, a'a. Wallahi idan kina so mun shiri da ke, da ma ki ringa yin kaza kaza. Ko kuma ki ringa nuna musu su kuma abin da suke yi wanda yake da kyau, amma da za ki ƙara da kaza da zai fi yin kyau. Ai Bahaushe ya ce wai idan kana da kyau ka ƙara da wanka.
To shi yaro mu'amala ake yi da shi ta irin shekarun shi da kuma encouraging ɗin shi da motivating ɗin shi. Yaro idan kika ga yana yin abu mai kyau, to ke za ki ringa ba shi kalamai da zai sa ya ringa tunkuɗo irin wa'innan ɗabi'un ya ringa fitowa sosai a cikin jikin shi. So kar ki ringa kushe ‘ya'yanki don kawai ba sa irin abin da sauran ‘yan uwansu suke yi. A koda yaushe ki yaba musu a bisa ga abin da su suke yi na alkhairi, abin da suke yi mai kyau. Idan suna yin abin da ba kya so, tsakaninki da Ubangijinki ki zauna ki ringa yi musu addu'a. Okay. Ki ringa yi musu addu'a, kina musu fatan alkhairi a wurin Ubangiji. Abu na gaba a cikin abubuwan da ‘ya'ya suke yi wanda yake nuna rashin tarbiyya shine sata, su shaye-shaye. Sata idan kika ga yaranki suna yi, wataƙila ke ma kina yin halin ɓera a ɗakin mijinki. Ta yiwu kuma wataƙila haka Allah ya yi su, wataƙila kuma sun koya ne a wurin abokai. To ki fahimta, kada maƙotanki su zo su ce miki ai yaranki suna yi, muna da wannan halin. Yaranmu suna yi, mun san suna yi, sai mu ringa ƙaryatawa idan an zo an gaya mana suna yi mu ce ƙarya ne, muna ganin kamar wannan ɗin soyayya ne. To idan yaranki kin fahimci suna sata, ki yi yanda za ki yi, ki shiryar da su, ki musu addu'a, ki hana su abin da suke yi, amma ba wai ki ringa kare su ki ce ba sa yi ba. Su shaye-shaye, su zalunci, su kishi da gulma, duka abu ne waɗanda yaranmu suke wanda kuma yake haddasa mana fitintunu. Na so da a ce akwai lokaci da dama da za mu ɗauke su ma abin da na lissafa daga bayan mu yi magana akan abin da yake jawo su da kuma yanda za mu magance su. Amma mu san cewa wa'innan ɗin ma abubuwa ne na lalacewan tarbiyya, kuma ana samun su a cikin ‘ya'yanmu, kuma dolen dolen mu ne mu tsaya mu dube su in ba ma so su zama mana ƙalubale da barazana ranar gobe ƙiyama. Don duk abin da muka yi na tarbiyyan yara, wallahi ranar gobe ƙiyama za mu zauna a gaban Allah, za mu tsaya a gaban Allah kuma mu gaya wa Allah ya aka yi ‘ya'yanmu suka zama haka, kuma me wani mataki muka ɗauka. Saboda haka mu je mu dube su da kyau, su sata, su zalunci ɗin nan, su gulma, su shaye-shaye, ya aka yi har ‘ya'yanki suka kai wannan matakin a cikin al'umma? Kuma ki duba ki yi la'akari da idan suka zama haka fa a cikin al'umma, ba ke kaɗai zai shafa ba, zai shafi al'umma ne baki ɗaya. Kuma zai zo ya lalata musu rayuwansu a cikin zamantakewan aure. Su ma su zo su haifi ‘ya'ya waɗanda za su ringa aikata abin da su ma suke yi. To ke haka za ki so a ce tsatsanki sun zo abin ya shafe su, ya shafi zurriyansu, ya shafi al'umma ma baki ɗaya? To ai kin ga commission ɗinki ma na zunubi yana da yawa. Ko a gaban Ubangiji za ki iya tsayawa ki amsa wannan tambayan? Allah ya ce ɗanki ya je ya fara shaye-shaye, ya je ya sa ɗan wance ma ta fara. Za ki iya amsa wannan tambayoyin? Ko kuma a ce ɗanki ya yi sata, shi gashi ya zalunci wata, gashi kuma ya koya wa wata. Za ki iya tsayawa ki kare kanki a gaban Allah? To idan ba za ki iya kare kanki a gaban Allah idan yaranki suka faɗa a cikin irin waɗannan abubuwan ba, to maganin bari kar a fara. Tun daga farko ki tsaya ki fahimci wane ne ke, menene matsayinki a wurin tarbiyyan ‘ya'ya. Wani irin role ya kamata ki playing a tarbiyyan yara? Da ki haifi yara baki iya ba su tarbiyyan nan ba, wallahi gara kin haƙura da haihuwa. Saboda haka ki kula da kyau, ki je ki dubi waɗannan lamuran, ki duba ki ga wanne ne wasu abin ya munana. Idan kika binciki ‘ya'yansu a yanzu za ki samu ɗaya, biyu, uku cikin waɗannan abubuwan. To ki je ki duba wanne ne ‘ya'yanki suke yi, ki duba wanne ne ke ne kika yi contributing har abin ya aka haifar da abin da aka haifar, kuma yaya za a yi ki kiyaye waɗannan abubuwan. Sannan kuma wanne ne ‘ya'yanki ba sa yi, alhamdulillahi, to yaya za a yi ki datse su daga aukuwa da irin waɗannan abubuwan a gaba a cikin rayuwarsu. Muna fata Allah ya yi riƙo da hannunmu, mu iya tarbiyyan ‘ya'yanmu iya gwargwado, kuma muna fata Allah ya shige mana gaba a tarbiyyan yaranmu. Mu wayi gari yaranmu sun zama nagartattu yanda muke tsammani, yanda muke fata. Allah ya ba mu ikon yin hakan. Allah kuma ya kawo mana sauƙi a cikin tarbiyyan yaranmu albarkacin wannan wata da muke ciki. Da wannan nake cewa duk abin da na faɗa na daidai Allah ya sa mu yi tarayya a lada, duk abin da na faɗa na kuskure Allah ya gafarta mini ya gafarta muku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Hajiya, sannu, Allah ya biya.
Amin amin.
Biya.